Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Baba Yakubu Makeri ne tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki. Muke farin cikin sake kasancewa da ku a wannan shiri na hantsi na yau Litinin 13 ga watan Maris shekarar 2023. A cikin shirinmu za mu kawo muku tarihin jihar Neja a siyasance a yayin da zabukan gwamnoni da na 'yan majalisar jiha ke karatowa. Muna kuma ɗauke da shirin Zauren Matasa da Nasiru Adamu El-Hikaya zai gabatar. Akwai kuma sharhin jaridun Najeriya da Babangida Jibrin ya shirya mana. Amma yanzu sai a gyara zama don shan kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan ana kan shan hantsi lafiya, ga labaran. Da alamar Rasha ta gamu da turjiya a ƙoƙarinta na ƙwace birnin Bakhmut na gabashin Ukraine, a cewar wata mashahuriyar majiya wadda ta yi nazarin fafatawar da aka fi ɗaukar lokaci ana yi a yaƙin Ukraine. Cibiyar nazarin yaƙe-yaƙe da ke Washington ta ce hasali ma babu wani tabbaci cewa Rasha ta samu dannawa gaba a Bakhmut. Sojojin Rasha da wasu bataliyoyi daga kamfanin mayaƙan nan na Wagner mai alaka da fadar gwamnatin Rasha ta Kremlin sun yi ta kai hare-hare daga ƙasa kan birnin. To amma babu wata shaidar cewa sun iya cimma wata nasara, a cewar cibiyar ta SIW. Mutumin da ya ƙirƙiro kamfanin mayaƙan na Wagner, Yevgeny Prigozhin, ya faɗi a wani saƙo ta ko na Telegram jiya Laraba, jiya Lahadi cewa halin da ake ciki a Bakhmut, a ta bakinsa, mawuyaci ne mai cike da matuƙar wahala, ta yadda ma abokan gaba ke yaƙin kare ko da mita guda ne. Mutane 30 sun mutu an kuma samu ceto 17 jiya Lahadi a tekun Bahar Rum bayan da jirgin ruwan da suka gudo daga Libya a ciki ya tuntsire saboda rashin kyan yanayi, a cewar dogarawan tsaron gabar Italiya. An yi ta gudanar da ayyukan ceto tare da taimakon jiragen ruwa na 'yan kasuwa da kuma taimakon jiragen sama na hukumar kula da kan iyakoki ta Ƙungiyar Tarayyar Turai, EU Frontex, a yayin da kuma wasu ƙarin jiragen ruwa biyu na 'yan kasuwa suka nufi wajen, a cewar dogarawan tsaron gabar a wani bayani. Da safiyar jiya Lahadi, wata ƙungiyar jin kai ta Bahar Rum ta aika da saƙon Twitter mai cewa bisa ga wasu majiyoyi da dama, jirgin ruwan wanda ke kan hanyarsa ta zuwa Italiya ya tuntsire a tazarar kilomita 177 arewa maso yammacin birnin Benghazi. Koriya ta Arewa ta cilla wasu abin da aka kira tsararrun makamai masu linzami guda biyu daga wani jirgin ƙarƙashin ruwa a wajejen gabar gabashin ƙasar, a cewar kafafen yada labaran gwamnati a yau ɗin Litini, kwana guda kawai bayan da Koriya ta Arewar ta yi gargaɗi kan abin da ta kira yiwuwar wani gagarumin martani kan atisayen sojin da ake tsakanin Amurka da Koriya ta Kudu wanda aka fara wannan makon. Kamfanin dillancin labarai na gwamnatin Koriya ta Arewar ya ce cilla makaman da aka yi da safiyar jiya Lahadi ya nuna yadda Koriya ta Arewa ke iya mai da martani da gagarumin ƙarfi kan Amurka mai danniya da kuma 'yan koranta sojojin Koriya ta Kudu. Makaman sun yi tafiyar kilomita 1,500 a sama, inda suka yi minti 125, a cewar kafar labaran ta KCNA. Ta ce an kaddamar da makaman ne daga jirgin ƙarƙashin ruwa mai lakabin Bardan ranar 24 ga watan Agusta, inda a baya aka kaddamar da makamai masu linzami samfurin ballistic.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma yanzu bari mu je ga rahotonmu na musamman akan siyasar Najeriya daga matakin jihohi. A daidai lokacin da ake shirin gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha. A yau za mu duba jihar Neja da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. Ga rahoton da Mustapha Nasir Batsari ya haɗo mana.
Talaka ka bar kuka, kuri'ar ka 'yancinka, ka riƙe makamanka, ita za ta cece ka.
Talaka ka bar kuka, kuri'ar.
Jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar Najeriya da aka ƙirƙiro a shekarar 1976, da bayanai suka nuna cewa yanzu haka tana da yawan mutane kimanin miliyan 5. Haka zalika, jihar Niger tana sahun gaba a jihohin Najeriya masu yawan faɗin ƙasa da kuma Allah ya hore mata albarkatu ta fuskar noma da kiwo. Sannan ta shahara ta fuskar mulki a ɓangarori daban-daban, domin kuwa a yanzu haka tsaffin shugabannin ƙasar da suka mulki Najeriya a cikin kakin soja dukkaninsu 'yan asalin jihar Niger ne. A yanzu dai a iya cewa an ɗau harama, kama daga ɓangaren 'yan siyasa da ke ci gaba da yaƙin neman zaɓe har ma da al'ummar gari, kowa na cike da ɗokin ganin an gudanar da zaɓen cikin lafiya da kwanciyar hankali.
Sunana Isa Umar, nan garin Minna. Shine ina fatan Allah ya sa a yi wannan zaɓen lafiya, kuma Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya, shine fatana.
To kamar kun shirya yin zaɓen, za ku je ku yi?
Eh, za mu je mu yi zaɓe insha Allah, za mu je mu zaɓa sosai sosai kuwa.
Sunana Nasir Muhammad Atahiru daga Niger State, Kontagora Local Government. To, hasashe dai zaɓe kan akwai gwagwarmaya sosai, saboda daga dukkan alama duka jam'iyyun suna shirye akan wannan babban zaɓe mai zuwa.
Nura Muhammad, fatan da nake yi da 'yan uwana matasa, don Allah ku mai da hankali, ku daina tadda rigiman da mutum bai san kanta ba, bai san mafarinta ba.
Sunana Alhaji Abdullahi Ibrahim, wanda aka yi sani da suna Buze, amma ni tunane na 2023 za a yi zaɓen da ba a taɓa yi ba. Saboda me? Lokaci ne na duk abin da ake hasashe ta wuce sanin ɗan Najeriya tun na har zuwa yau, ba wanda bai ɗanɗana kuɗa shi ba.
To duk da wannan fata dai da al'ummar jihar ke yi, a ɓangare guda jihar na fuskantar ƙalubale irin na rashin tsaro. Malam Usman Erana wani mazaunin yankin Shiroro ne mai ɗaya daga cikin madatsun ruwa da ke da tashar samar da lantarki a Najeriya, ya ce a halin da ake ciki yanzu matsalar rashin tsaro ce ta addabe su. Shi ya sa ma ba sa ɗokin zuwan babban zaɓen na Najeriya.
Ta ba wani magana abin da ya shafi maganar wani zaɓe a nan yankin, tsakanin da Allah, duk wani wanda ya faɗi cewa akwai wani tunanin zaɓe a nan, ina ganin kamar ya yaudari kanshi. Muna da ƙananan mazaɓun kansiloli guda takwas ne a nan, amma a yanzu inda kawai za a iya shiga a nan yanki shi da Erana.
To hukumomi a matakai daban-daban dai sun ce suna ɗaukar matakin shawo kan matsalar rashin tsaron. Tuni dai jam'iyyun siyasa, musamman ma na adawa, suka yi kashedi musamman ga jam'iyya mai mulki akan karta yi amfani da wuraren da ake fama da matsalar rashin tsaron domin tafka magudi. Alhaji Hamidu Kadi Kuta shine babban daraktan yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar kujerar gwamna a jam'iyyar ta PDP, Alhaji Liman Kantigi.
To muna so mu tabbatar ma jama'a cewa za mu duba mu tabbatar ba a yi ciwa-ciwa a wannan wuraren ba. To duk wanda kake faɗin nan ba mutane, kusan rabin hayi na Shiroro ba mutane.
To ita ma dai jam'iyyar mai mulki wato APC ta ce tabbas akwai matsalar rashin tsaron, amma lamarin ya zama gama gari, in ji sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC a jihar Niger, Alhaji Mukari Jau.
Matsalar tsaro duk duniya ne ai, ba Najeriya kawai ba ne ko kuma ba Neja ɗaya ba ne.
Jam'iyyar adawa na cewa ba a gani a ƙasa ba, saboda haka suna dab da ma anshe gwamnatin nan idan an yi zaɓe.
To ai kalamai nasu ne, kamar su suna ganin za su ansa, mu kuma muna ganin za mu ƙara.
Sunana Malam Umma Kolo, mai ba gwamna shawara bisa harkan siyasa da tsare-tsare. Za mu yi zaɓe cikin lumana da yardan Allah.
A jihar Niger dai akwai wasu 'yan takara da ke neman mukamin kujerar gwamna da wasu jam'iyyun siyasar suka tsaida, da suka hada da NNPP mai kayan marmari da Labour Party da YPP ta matasa, har ma da jam'iyyar APGA wadda aka samu mace tilo ke yi mata takarar kujerar gwamna a jihar Niger. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Tuma a gaida Mustapha Nasiru Batsari. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, ƙungiyar ISIS ta yi ikirarin cewa ita ta kai wani harin bom jiya Lahadi Wanda ya yi sanadin mutuwar wani mai gadi tare da raunata wasu 'yan jarida da yara a birnin Mazar Sharif da ke arewacin Afghanistan a wannan makon. Harin bom ɗin wanda aka kai shekarun jiya Asabar ya faru ne yayin wata hidima ta karrama wasu 'yan jaridar Afghanistan, kuma ya zo ne kwanaki 2 bayan wani ɗan ƙunar bakin wake ya hallaka gwamnan lardin Balkh mai ra'ayin Taliban, harin da shi ma dai ISIS ta yi ikirarin kaiwa. Mayaƙan ISIS sun kai harin ne kan 'yan jarida ta wajen ɗana wani ƙunshi makale da bam a wurin wannan hidimar wadda aka yi a wani dandalin raya al'adu da ke Mazar Sharif, headquarter lardin Balkh, a cewar ISIS a wani bayanin da ta yi a shafin yanar sadarwar kafar labaranta ta Amaq. A cewar bayanin na ISIS, harin ya auku ne wani gangami wanda aka yi a wani dandali na 'yan Shi'a don karrama wasu 'yan jarida da dama waɗanda ke aiki da cibiyoyin da ke taka rawa a yaƙin da ake yi da ISIS. A ƙarshe, wasu makamai masu linzami da Isra'ila ta auna kan wani birni a yammacin Siriya jiya Lahadi sun raunata sojojin Siriya uku, a cewar kafar labarai ta gwamnatin Siriya. Kafar dillancin labarai ta gwamnatin Siriya ɗin Sana, wadda ta kalato daga wata majiyar soji, ta ce an cillo makamai masu linzamin ne kan Masyaf da ke lardin Hama da Almuru. Sashin kare tsaron sararin saman Siriya ya kakkaɓo da dama daga cikin makaman. Kafar labaran ta gwamnatin Siriya dai bata ba da labarin mace-mace ba. To sai dai ƙungiyar adawa mai bibiyar yaƙi wadda ke da mazauni a Burtaniya mai suna ƙungiyar sa ido kan batutuwan 'yancin ɗan adam a Siriya ta ce harin ya dira kan wani rumbun makamai na mayaka masu samun goyon bayan Iran, inda ya yi sanadin mutuwar sojoji uku, ba tare da yin cikakken bayanin ɓangaren da sojojin suka fito ba.